Tsofaffin jami'an rundunar sojin sama na shekara ta 2025 na babban hafsan sojin sama ya samar da dandali na mu'amala tsakanin rundunar sojin sama ta Najeriya da tsofaffin jami'anta, inda aka tattauna kan walwalar tsofaffin jami'ai da kuma ilmantar da su kan kiwon lafiya. Taron ya ƙunshi gabatar da darussa kan yadda ake kula da cututtuka da ba sa yaɗuwa kamar hawan jini da ciwon sukari, tare da shawarwari kan yadda tsofaffin jami'ai za su ci gaba da rayuwa cikin ƙoshin lafiya bayan barin aiki. Da yake jawabi a wajen taron, kwamandan rundunar sojin sama ta Najeriya da ke Gusau ya jaddada cewar kula da walwalar tsofaffin jami'ai na daga cikin muhimman ginshiƙin dabarun aikin rundunar sojin sama ta Najeriya. Group Captain Ogba ya buƙaci tsofaffin jami'an da su ci gaba da zama jakadu na gari na rundunar ta hanyar riƙe ƙima da mutunci da kuma ladabi, haka zalika da gaskiya a lokacin da suke aiki ko bayan sun yi ritaya. A nasa jawabi, wani tsohon jami'in sojin sama ta Najeriya, Group Captain Maigari Umar Aliyu, ya bayyana godiyarsa ga rundunar sojin sama ta Najeriya bisa kulawa da take wa tsofaffin jami'anta, inda ya bayyana taron a matsayin wanda ya zo daidai kan lokaci.
Well, kwamanda yana ƙoƙari ya tara mu saboda mu zama muna ba shi goyon baya bisa ga ƙoƙarin da yake na kawo zaman lafiya a Zamfara.
Taron tsofaffin jami'an dai na daga cikin shirin babban hafsan sojin sama na Najeriya na karrama sadaukarwa da gudunmuwar tsofaffin jami'an rundunar sojin sama, tare da tabbatar masu da cewar gudunmuwarsu wajen tsaron ƙasa ba za a taɓa mantawa da ita ba. Bello Sani Maradun, labarun NTA.